إن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Aya ta 230 na suratul Baqara, Allah maɗaukaki ya ce ya baka daman saki biyu wanda kake iya mayar da matanka, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bayan an maka bayanin yadda saki yake a karantarwar musulunci, sai Allah ya ce fa in tallaqaha, to fa in mijin ya sake sake ta, fala tahillu lahu min ba'du, ba ta halatta ga wannan mutumi a bayan saki na uku ɗin nan hatta tanki hazaujan gairahu, sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. Saki biyun na farkon nan su ne ake da damar a mai da aure a kansu, amma idan saki ya kai ga na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. Allah ya ce wannan matar ba ta halatta gare shi a bayan an sake ta saki na uku sai ta yi wani aure. In ta yi wani aure, fa in tsallaqaha, shi wancan mijin da ta aura sai ya sake ta, bi ma'ana fa in tsallaqaha sani, wancan miji na biyun ya sake ta, fala junaha alaihi ma, to babu laifi ga wannan miji na farko da matan an ya taraja'a, su mai da auren su na farko ɗin nan bi aqdin jadidin, amma fa sabon aure, ayi lissafin sabon sadaki da kuma sharuɗa. In zanna an yuqima hududallah, amma fa in suna da tabbacin za su tsaye da dokoki na Allah. Wa tilka hududullahi, waɗannan dokoki ne na Allah, yubayyinu hali qaumi ya'lamuna, Allah maɗaukaki yake bayanin su ga mutane da suke da ilimi, waɗanda suke sani, su ne Allah Maɗaukaki yake musu bayanin dokokin nan gare su. Akwai ƙa'idoji kafin matan da ka sake ta saki na uku ta dawo gare ka, sai ta yi wani aure. Allah Maɗaukaki ya ce ba ta halatta gare ka hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani miji gairaka saɓaninka, to bayan ta aure shi akwai dokoki. Doka na farko, a tabbatar mijin da ta aura ɗin nan ya yi jima'i da ita kafin auren ya mutu sannan ta dawo gunka. Wannan babu shakka haka nan ya zo a cikin ayar Ƙur'ani, kuma haka nan ya zo a hadisan Annabi Muhammad. Akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Hadisin Tamima bintu Wahabin. Tamima bintu Wahabin matar Rifa'atul Qurazi ta zo ga Annabi Muhammad. Ta ce masa inni kuntu inda Rifa'a, na kasance wajen Rifa'atu, mijina shine Rifa'a, fa ni ya sake ni. Bayan ya sake ni fa batta talaki, sakin ya kai ga na uku yanda babu hali a sake zama. So fa tazawwajani Abdurrahman bin Zabir, sai Abdurrahman bin Zabir ya aure ni, ba Abdurrahman bin Zubair ba, fatha ne. Wa ma ma'ahu illa mislu hudbati thawbi, matar ta kauda kunyar ta ga Annabi Muhammad, take cewa Annabi sai dai shi Abdurrahman bin Zabir ɗin nan da ya aure ni mijina na biyu, da naje na tarar da zakarinsa bai zan ba face kamar gezan gyale, wato yadda ka san gyale ko mayafi a gefensa akwai geza ko? Ta ce to haka zakarin wannan mijin yake, wato bai motsi, bi ma'ana mijin nata bai da lafiya. Tana ƙoƙarin faɗa Annabi yana kwaɓanta, amma ina sai da ta ƙarasa. Kuma a lokacin da ta zo tana magana nan, Annabi yana ɗakin Aisha. Akwai Khalid bin Sa'id ya zo yana da buƙatar ganin Annabi, ba a mishi izini ba. Ga Sayyiduna Abubakar yana cikin ɗakin yana zaune, shi Khalid ɗin yana ƙofa can, sai ya ji abin da take faɗa, wa ma ma'ahu illa mislu hudbati thawbi. Shi wannan mijin nawa na biyu zakarinsa kamar gezar gyale. Yace a'a ya Ababakarin, Abubakar, ala tasma'u ila hadhihi ma tajharu bihi inda nabi? Kana ɗakin kana zaune kana jin irin maganar banzan da wannan mata take a gaban Annabi Muhammad. Ala tasjuru haza, ba za ka yi ma wannan hazihi wannan matan tsawa ba? Fatabassama annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi murmushi. Kuma babu shakka abin da ta faɗa ƙage ne, so take ta koma ga mijinta na fari, shine Rifa'atul Qurazi. Ta auri Abdurrahman bin Zabir, take cewa ta tarar da shi zakarinsa babu lafiya. Faja'a Ibnu Zabir, sai ga mijin nata ya iso, manzon Allah ya aika a kira shi. Da ya tashi zuwa, tunda ya ji kagen da ta masa, sai ya kama hannun yaransa guda biyu wanda kishiyarta ta haifa, wanda yake da mataccen azzakari, anya ku ya samu haihuwa? Sai yara ku zo mu je. Suna zuwa, da ya shigo ta ganshi yana riƙe da wannan yaro ta dama wannan ta hagu. Tun bai fara magana ba sai ta ce, wallahi mali ilaihi min zambin ya rasulullah, wallahi dai babu wani laifi da ya taba min, illa anna ma ma'ahu laysa bi agna anni min hadhihi, sai dai abin da na faɗa, na'am yana dai da zakarin, amma dai bai wadatar da ni kamar dai gezan gyalan nan yadda dai bai iya min komi. Wa akhadhat hudubatan min sawbiha, sai ta kama gezan na gyalan nata tana kadawa. Aisha tace gezan hijabi, an samu riwaya kashi kashi. Fa akhadhat huduba min jilbabiha, ta kama gezan jallabiyanta tana kadawa dan ta misilta zakarin mijinta ga Annabi Muhammad. Bayan ta gama magana sai ya ce, kazabat ya Rasulullah, ƙarya take. Shi mijin Abdurrahman bin Zabir. Yau ga yara, ka duba Umdatul Qari, mujallal na 13, shafi na 280, wanda aka ce zakarinsa ya mutu yaushe zai samu haihuwa? Yace ya Rasulullah, ƙarya take, abinda ta faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne, kuma tunda ta riga ta yi irin wannan magana to ya kamata fa shi ma ya fito da gaskiyar magana. Sai ya ce inni la'anfuduha nafdal adini, wallahi ya Rasulallah, ina iya murƙushe ta, in goge ta, in kaɗe ta yadda ake buge fata, yadda ake jemarsa, wato saboda tsananin lafiyata ina iya jeme wannan mata yadda kasan ana jimar fata. Wato in rashin kunya ne ta yi, to bari shi ma ya faɗa ko? Sai walakin da hana shi kai dai kawai mace ce mai tawaye. Idan mace kuma tana da yawan rikici bai yiwuwa ma ka ji sha'awa, saboda haka tun da muka yi aure ni ban ma sha'awarta saboda tsaban fitinarta, amma wai bani da lafiya ƙarya take. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah yake amsa dai ta fito a taƙaice, bai yi jima'i da ke ba kenan ko? Fa in kana zalika lam tahilli lahu, in yazan mijinki na biyu ɗin nan bai yi jima'i da ke ba, to kenan baki halatta ki koma ga wancan miji na biyun ba, miji na farkon ba. Aw lam taslihi lahu hatta yazuqi min usailatiki, ba kya inganta ki koma ga wancan miji sai fa miji na biyu ɗin nan ya ɗanɗana zumanki, in ji Annabi Muhammad. Wato ma'ana sai ya kai ga jima'i da ita. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam al-Baihaqi suka ruwaito hadisin Aisha ta ba da labari makamancin haka. Domin baya ga ita wannan mata Tamimatu bintu Wahabin, ire-iren waɗannan misalai sun auku a zamanin manzon Allah. Aisha ta ce inna rajulan tallaqa imra'atahu salasan, wani mutum ya saki matarsa saki uku, fa tazawwaja zawjan, sai ta aure wani miji, wa tallaqaha qabla an yamassaha, shi wancan miji na biyu sai ya saki matar kafin ma ya jima'i da ita. Fasu ila annabi, sai aka yi tambaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, atahillu lil awwali, wannan matan tana halatta ga mijinta na fari, yana iya aurenta? Qala la, sai manzon Allah ya ce ba halin ya aure ta hatta ya zuqa min usailatiha kama zaqa al-awwalu, sai miji na biyu din ya ɗanɗana zuman ta kamar yadda miji na farko ya ɗanɗana. Wato sai miji na farko ya yi jima'i da ita na biyu kai, sannan take halatta ta koma ga mijinta na fari. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, Hadisi na 1569. Abdullahi bin Umar ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anir rajuli yutalliqu imra'atahu salasan. An tambayi annabi game da mutumin da zai saki matarsa saki uku, fa yatazawwajuha akhar, wani ya aure ta, fa yughliqu baba, ya kulla ƙofa, wa yurkhi sitra, ya sake labule, lam yutalliqha qabla an yadkhula biha, in thumma talaqaha qabla an yadkhula biha. Ya saki wannan mata bai tara da ita ba, amma dai an ga sun shiga ɗaki kuma sun sake labule, babu shakka bai jima'i da ita ba. To bayan auren ya mutu, fa hal tahillu lil awwal? Wancan miji na farko da aka samu saki uku tsakaninsa da ita yana da damar ya mai da auren? An yi wa annabi wannan tambaya, qala, sai annabi yake la hatta tazuqal usaila. Dan an aure ta, an keɓe da ita a ɗaki, an kulla ƙofa, an sake labule, wannan bai isa ba. Manzon Allah yake sai an kai ga jima'i. Wa fi riwayatin manzon Allah yake hatta yujami'a hal akharu, har sai ɗayan miji na biyu din ya kai ga jima'i da ita. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Kafin mace ta dawo ga mijinta na farko wanda ya mata saki uku, sai ta yi wani aure. Wannan auren da ta yi ka'ida ne a samu mijin ya tara da ita kafin auren ya mutu. Na biyu, idan aka samu an yi wani shiri, abin da ke aukuwa yana yawan aukuwa, mutumin da yake sakin matansa saki uku yakan samu jaraba tsakaninsu, akan samu jaraban so a tsakanin miji da matan. A irin wannan hali ake samu mutane su shirya yanda wani zai aura na wucin gadi ya sake ta don ta dawo ga mijin nata. To fa idan aka yi irin wannan aure bai halatta dai ta koma ga wancan mijin, saboda dalilai da dama. Misali da hadisin da Nafi'u ya ba da labari game da Abdullahi bin Umar, yana cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, mujalladi na biyu, shafi na 199. Ja'a rajulun ila Ibn Umar, Nafi'u ya ce wani mutum ya taho ga Abdullahi bin Umar, fasa'alahu an rajulin tallaqa imra'atahu salasan. Ya masa tambaya, wani mutum ne ya saki matarsa saki uku, fatazawwajaha akhun lahu min ghairi mu'amaratin minhu. Dan uwansa sai ya auri matan, ba shiri suka yi da mijin ba. Wato asali mijin matan yana da dan uwa, shi dan uwan sai ya auri matan ba tare da shi mijin ya sani ba, li yuhilla hali akhihi, saboda in ya aure ta na wani lokaci zai sake ta, dan uwan sai samu damar mai da matarsa. Hal tahillu lil awwali? Idan an yi haka, shin halal ne ta koma ga mijin nata na fari? Fa qala, sai Abdullahi bin Umar ya ce la, illa nikaha ragaba. Auren da yake halatta mace ta koma ga mijinta na fari wanda ya mata saki uku shine auren da aka yi shi dan sha'awa. Ita ta yi sha'awan auren, wani ya yi sha'awan ya aure ta, ba wai an yi plan ba saboda a gyara ma wani wanda ya sake ta saki uku ya dawo ya aure ta. Abdullahi bin Umar bayan ya faɗi haka sai ya ce kunna na uddu hadha Sepahan ala ahdi rasulillah. A zamanin Annabi Muhammad idan aka samu irin wannan, mu sahabbai muna cewa zina ake yi. Don haka duk sa'ilin da wani ya shirya wani aure don ya halatta wata mace da aka sake ta sake uku, wannan mutumin ya tabbata zaman zina yake a fahimtar sahabban Annabi Muhammad. Baya ga cewa kuma manzon Allah ya tsine ma wanda yake yin haka. Hadisai da yawa, yana da wahala a ce wani bai san da hadisan nan ba ingantattu. Ina cikin Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 1827, Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 893, Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1570. Hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Abdullahi bin Mas'ud, Sayyiduna Ali, Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Abbas, Uqbah bin Amir, Abu Huraira, sahabbai ne ga sunan jingim, sun ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhallila wal muhallala lahu. Annabi ya tsine wa wanda ya halatta auren mace da aka sake ta sake uku. Sannan kuma annabi ya tsine ma wanda aka gyara ma auren, wanda ya nemi gyaran an tsine masa albarka, da kuma wanda ake gyara ma. Wannan hadisin babu shakka ya inganta, malaman sunna duka sun ruwaito shi. Al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam An-Nasa'i, Ibn Majah, ashabu sunan, da al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad, Ga al-Imam an-Nasa'i da al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra sun rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ya la'anci duk mutumin da ya halatta auren mace wacce aka sake ta saki uku. Sannan akwai hadisin Abubakar bin al-Athram wanda ya kawo da shi da al-Imam al-Baihaqi hadisin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar a zamanin da yake mulki, da yake yana da zafi, Sayyidina Umar yana da tsanani, yana cewa la utiya bi muhallalin, la utiya bi muhallilin wala muhallali lahu illa rajamtuhuma. Ba za a kawo min mutumin da ya shirya a yi aure don halatta masa wata mace da ya saka saki uku ba, a kawo min wannan mutumin da mutumin da ya ƙoƙarin aurenta don ya gyara auren. Waɗannan mutane in aka kawo min su, sai na yi musu hukuncin mazinata, zan tona rami in sa a jefe su. Kaga abin da ɗansa ya faɗa kenan, Abdullahi bin Umar yake cewa mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kunna na'uddu hadha Sepahan, muna ɗaukan haka zina ke kawai. Haka nan al-Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisin Sulaiman bin Yasar, tabi'i ne, yake cewa Sayyidina Usman an kawo ƙaran wani mutum, irin wannan aure ya auku a zamanin Sayyidina Usman, wani ya saki matarsa saki uku, sha'awanta ya shiga ransa, yayi ta ƙoƙarin yadda za a yi ya halatta ma kansa aurenta, sai ya shirya da wani don ya aure ta na ɗan wasu watanni, a sake ta ta dawo gurin shi. Sai aka ɗaura wannan aure, da aka ɗaura sai sirrinsu asirinsu ya bayyana, da asirinsu ya tono, Sayyidina Usman ya sa aka kawo su. Bayan ya raba tsakaninsu sai yake cewa la tarji'u ilaihi illa nikaha ragabatin ghayr dulsa. Wannan matan ba za ta koma ga mijin nata ba saboda wancan aure da aka yi, sai ta yi wani aure da musulunci ya inganta shi, aure na halal, ba aure irin wannan na rudu ba, in ji Sayyidina Usman. Don haka in miji ya shirya yadda za a yi wani aure don a gyara masa matar da ya saka uku, wallahi auren bai inganta ba, sannan kuma baya halatta gare shi ta dawo. Wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana cewa lokaci yayi, sai mu dakata a haka mu amsa tambayoyi. A tambaya ta farko wani ke cewa ana iya ɗaurin aure a cikin wata Ramadan? Ya ƙwarai, halal ne. Halal ne a yi aure a cikin wata Ramadan, halal ne a yi saki ma a cikin wata Ramadan. Dukkan su halal ne, babu wanda ya haramta. Wannan kuma yake cewa idan mutum ya yi saki sai ya mai da ita, sai kuma ya yi saki a lokaci guda, a yi saki biyu a lokaci guda, wato da ya saki matarsa amma kafin ta fita idda sai ya mai da ita, bayan ya mayar da ita sai ya haɗa biyu lokaci guda, to shin an samu uku?